Don sauraron cikakkun labarin. Wasu majiyoyi daga jihar Zamfaran Najeriya sun tabbatar da harin sojojin saman wato na Najeriya kan wani gungun 'yan bindiga da ya nufaci ƙetare jihar don tsallakawa makwabciyarta Kebbi a daidai tazarar Sangeko zuwa garin Makoko a jihar Kebbi. Bayanai na nuni da cewa dakarun sojin Najeriya da ke cikin runduna ta uku ƙarƙashin Operation Fansan Yamma ne suka yi wannan wato gumurzu da 'yan bindigan, waɗanda yawansu ya kai 240, dukkaninsu haye akan babura da manyan makamai a ƙoƙarinsu na kai munanan hare-hare kan fararen hula. Wani mazaunin yankin da wato da sojojin suka yi artabu da 'yan bindigar, wadda ya nemi a saka ya sunansa, ya ce an kashe tarin ɓata garin a wannan musayar wutan.
Abin da ke faruwa jiya, lallai sojoji sun faɗa da barayi tsakanin Auda da Tudun Bici zuwa Wasu, har an so mutum 11, mace 10, namiji ɗaya. Abin da ya faru kenan jiya. Sannan kuma bisa tsakanin da Allah na duk da haka na akwai ƙalubale. Kalubalen da akwai yanzu haka tsakanin Wasagu da Tudun Bici da Auda da Farin Ruwa suna cikin Zamfara ne. Akalla ba a rasa, akasari ba a rasa kusan mutum 50 ga ɓarayin nan. Sannan kuma har yanzu tsakanin titi, babban titi ne wanda ya zama to babbar kasuwa ce irin ta Bena, tsakanin Wasagu zuwa Bena akwai ƙalubale. Duk da abin ya rage, amma akwai ƙalubale don duk wanda zai wuce wurin nan hannun shiga gaba yake. Sannan kuma a yi mummunan fada da su a Makuku, inda suka kashi kusan mafal 9, amma dan ta'adda da aka shi wani ya tabbatar man sun yi 50 a Makuku a Sakaba Local Government.
To Allah ya kyauta. Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta tura wata tawagar musamman zuwa ƙasar Burtaniya domin sauƙaƙawa da kuma inganta tsarin samar da fasfo ga 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen ƙetare. A cikin wani sako da hukumar ta fitar a shafin ta na X a ranar Lahadi, an bayyana cewa ministan harkokin cikin gida na ƙasar ne Olubunmi Tunji ya jagoranci wannan shiri a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ake na ci gaba da yi wa wato inganta ayyukan fasfo ga 'yan Najeriya da ke zaune a waje. A cewar hukumar, an shirya tawagar da za ta isa wato wannan ƙasa ta Burtaniya tun jiya a ranar 10 kenan ga watan Agusta da muke ciki, inda za ta yi aiki tare da babban ofishin jakadancin Najeriya domin sauƙaƙa tsarin wato sarrafawa da bayar da fasfo ga waɗanda ke jiran kammala musu da masu sababbi da kuma sabuntawa. Haka zalika, tawagar za ta ziyarci wasu zaɓaɓɓun birane a faɗin Burtaniya domin gudanar da ayyukan ɗaukar bayanai da sarrafa fasfo ta yadda masu neman fasfo za su same shi cikin sauƙi. Tsadar rayuwa a Najeriya na ci gaba da kaiwa ƙololuwa a sassan ƙasar, lamarin da ke wato tsawwala matsi da kunci na rayuwa ga jama'a, duk kuwa da yadda rahotanni ke nuni da tagomashin da tattalin arzikin ƙasar ke samu. Azima Bashir Aminu ta shirya mana wannan rahoto.
Kafin yanzu ana alakanta hauhawar farashin da karyewar darajar takardar kuɗi ta naira, sai dai a baya-bayan nan darajar kuɗin Najeriya na ɗagawa. A gefe guda tattalin arziki daga ɓangaren gwamnati na daidaita, kuda ke ɗaiɗaikun mutane na ji a jikinsu. Sai dai ko me ke hana ganin saukar farashin kayayyakin? Tambaya kenan ga Abdul Bashir Hussein, babban daraktan kasuwar Abubakar Rimi da ke a jihar Kano.
Yawanci akwai kayayyakin da an samu ragin nan take, ka je kayo oda daga waje, wata nawa za ta kan ta zo, ka siyo kayan nan da tsada, sun zo kuma a lokacin da aka samu wannan abin, kai kuma ka ga ba da dala da ka siyo wadda ta samu wannan ragin ba. To wannan gaskiya ina matuƙar tasiri a harkar kasuwancinmu.
'Yan albashi na sahun waɗanda ke kokawa da hauhawar farashin bayan korafin cewa 'yan kwanaki kalilan albashin ke kai su, in ji Firdausu Bashar.
Ba wani inda albashi yake zuwa, gaba ɗaya rayuwa ta yi tsada, kana aiki kamar ba ka yi, da an ɗauki albashi yau gobe jibi an cinye.
Malam Jamilu, ma'aikacin gwamnatin jihar Jigawa, ya ce ko abinci albashi baya isar su ci.
Ma'aikata suna cikin wani hali, daidai Ubangiji Allah ne kawai zai taimake mu, domin mun shiga wani hali wanda yanzu in ka karɓi albashi ma, to albashinka ba zai wuce kai abincin da za ka ci a wata kai da iyalinka, wallahi tallahi baya isa.
Cikin shekaru 3 da suka gabata, wato tun bayan farowar gwamnatin Bola Tinubu ne yanayin tsadar rayuwar ke ci gaba da tsananta a Najeriya, wadda ake alakantawa da sabbin matakan tattalin arziki da gwamnatin ta ɗauka.
To ƙungiyar JNIM ta masu iƙirarin jihadi a Mali sun kai wani mummunan hari akan sojojin ƙasar a garin wato San a tsakiyar ƙasar kenan a ranar Lahadin ta gabata, wato 9 ga watan Agusta, a yayin da suka kashe akalla sojoji 12 tare da ƙwace kayayyakin aikinsu. Maharan sun yi dirar mikiya akan sojojin ne akan babura, yayin da wasu kuma suka taka a ƙasa domin aikata wannan ɗanyen aiki, sa'ad da wasu daga cikinsu ke sanye da kayan sojoji domin ɓatar da bami. Algeria ta baiwa Nijar gudunmawar jiragen sama masu saukar angulu na soji guda huɗu, ciki har da jirgin kai farmaki ga Nijar, wadda hakan zai ƙarfafa ƙarfin wato alakar tsakanin ƙasar da ƙungiyar ta IAS. Wannan gudunmawar ta biyo bayan lokacin da dangantaka ta tsami a tsakanin Algeria da ƙungiyar wato ƙasashen Sahel din ne bayan wani lamari da na soji a shekarar 2025, amma dangantaka ta inganta tun farkon shekarar 2026. Ƙasar Chadi ta wato na gudanar da gagarumin bikin cikar shekaru 66 da samun 'yancin kai a yau Talata, daidai wato 11 ga watan Agusta, wanda yanzu haka tuni shugaban ƙasashen Afirka daban-daban suka fara isa babban birnin ƙasar N'Djamena domin taya al'ummar ƙasar murna da kuma nuna goyon baya na diflomasiya. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan biki da ake gudanarwa na da muhimmanci na tarihi tun da ƙasar ta tsallake ne daga hannun mulkin mallaka na ƙasar Faransa a ranar 11 ga Agustan 1960, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkin babakere da danniya. Shugaba Muhammad Idris Deby Itno ne ke jagorantar wannan babban biki, inda tsare-tsaren suka hada da faretin dakarun soji na musamman da nuna fasahar tsaro, haɗi da jawabi na nuna kishin ƙasa da manufofin bunƙasa tsaro da zaman lafiya. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan karan shine sanarwar da shugaban ƙasar ya fitar na janye bizar shiga Chadi ga dukkanin 'yan Afirka, wanda hakan babban mataki ne na dunkulewar nahiyar. Wannan sabon tsari na tafiya ba tare da biza ba zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Janairun 2027 da nufin sauƙaƙa zirga-zirgar mutane, bunƙasa harkar yawon buɗe idanu da kuma janyo hankalin masu zuba jari a cikin Afirka. Wannan taro ba kawai bikin murnar samun 'yanci ba ne, babban dandamali ne da ke ƙara jaddada alaƙa ta diflomasiyya, ƙarfafa tsaro tsakanin ƙasashe makwabta da kuma samar da sabuwar hanyar haɓaka tattalin arzikin Afirka baki ɗaya.
Rasha ta faɗaɗa wato ayyukanta na amfanin fitar da kayayyakin gona zuwa ƙasashen Afirka, inda da wato adadin kayan ya tashi zuwa kashi da 35 aka kwatanta da na shekarar da ta gabata. Daga watan Janairu zuwa Mayu na shekarar na wannan shekarar da muke ciki, Rasha ta samar da kayan amfanin gona kimanin na wato dala biliyan 2.9 ga ƙasashen nahiyar Afirka sama da 40. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane sama da 110 ne ake tabbatar sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata sakamakon girgizar ƙasar da aka samu a ƙasar Colombia mai ƙarfin maki 7.4 a ma'auninta. Masu aikin agaji dai sun dukufa wajen kai ɗauki ga waɗanda iftila'in ya ritsa da su, yayin da sauran jama'a ke taimaka musu wajen zaƙulo wasu daga cikin mutanen da suka makale a ƙarƙashin gine-gine. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce an jiyo ƙarar girgizar ƙasar a nisan da ya kai kilomita 100, wanda ya kai ga ƙasashen Ecuador da Panama da kuma Venezuela waɗanda ke makotaka da ƙasar, abinda ya haddasa rugujewar gine-gine da dama a Bogota, babban birnin ƙasar ta Colombia. Magajin garin Pereira, Mauricio Salazar, ya ce mutane 18 suka mutu a yankinsa, ya kuma ƙara da cewa matsalar na da girma ainin. A yayin da yake zagayawa da manema labarai, shi ma gwamnan Choco ya ce girgizar ƙasar ta yi ɓarna sosai a jiharsa. Alejandro Eder, magajin garin Cali, birni na uku mafi girma a ƙasar ta Colombia, ya ce akalla mutane 20 suka mutu a garin yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto. Wata mazauniyar Bogota, babban birnin ƙasar ta Colombia, Mata Estrada, ta ce yanzu haka babu wutar lantarki da kuma layukan waya sakamakon girgizar ƙasa.
Wasanni kenan ga Umar Sani da cikakken bayani.
To Nasiru, sannu da ƙoƙari.
Barka da aiki.
Nasiru, an zargi shugaban hukumar ƙwallon kafar duniya FIFA Gianni Infantino da zubawa budurwarsa, wadda tsohuwar ma'aikaciya ce a FIFA, miliyoyin euro Kafin ta bar aiki a shekarar 2026 a hukumar.
Duk girmansa.
Sosai ma. To wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ne nahiyar Turai suka bankaɗo wannan badakala. Kasan wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban hukumar ke ci gaba da rasa goyon bayan da yake da shi daga nahiyoyi daban-daban na duniya.
Saboda abubuwan da ake zargin shi da
Sosai ma kuwa. To ko a jiya Litinin hukumar ƙwallon ƙafar Turai UEFA da haɗakar ƙungiyoyin yankin Latin da Caribbean da kuma ƙawarsu ta Asiya duk sun sake ciccikar Gianni Infantino dangane da yadda yake wa dokokin FIFA hawan kawara, inda suka yi masa tuni da cewa FIFA fa ba mallakinsa ba ce. To sai dai duk da wannan caccakar da Infantino yake ci gaba da fuskanta, abin da zai ba da maki shine hukumar ƙwallon kafar Afirka yanzu kusan ita kaɗai ce ɗaya tilo in banda ƙasashen su Colombia da sauransu da Amurka kwanan nan ko a jiya Trump shi ba ya magana, ita kaɗai take goyon bayan Infantino a wannan shirin nasa. Ita CAF yanzu tana zargin cewa ma kawai ana yi masa bita da kulli ne. To kasa akwai masana daga ƙwallo da ke cewa ita CAF wato ta kanta take saboda a a ƙarƙashin wannan shugabancin Infantino ta samu kuɗaɗe masu gwaɓi Afirka.
ƙarƙashin akwai lissafin ta Nata ya hau
To kaga kenan su a wurin su wannan ba ta matsala bace. Kaga duk da wannan cike a Afirka dai yana samun goyon baya, tunda a kwanakin ba a Morocco hukumomin suka sake jaddada goyon bayan da suke yi masa a taron da ya yi na gaggawa, inda ya nemi afuwar wato duniya kan shirinsa na ce fanar da hannun jarin gasar cin kofin duniya.
To an ce fanar ko koriya ana shirya.
A'a, yayi watsi da shirin, amma kaga haka bai tsira ba saboda hakan ana duba akwai yiwuwar yayi tasiri a aniyarsa ta neman sake shugabanci wannan hukumar a zaɓen da ke tafe. To a ci gaba da wannan takun sakar da ake har yanzu dai hukumar ƙwallon kafar Turai UEFA ta yi wani abu da ke zaman kishiya ga FIFA wadda Infantino ke jagoranci. Wato kasan akwai na'urar nan ta VAR da ke taimakawa alkali yanke hukunci
ganin cewa abin ga abin da ya faru.
To ita yanzu wato hukumar UEFA ta ƙirƙiri nata ne, sunan shi Clean Line. Ita ta ƙirƙiri nata ne wanda ta ce a nahiyar Turai da wannan ne za a aiki maimakon na FIFA. Kaga kenan ko ban da wancan sabanin da ke da kwai nan kuma sun yi masa wani abu da ke zaman kishiya Clean Line sunan shi, kuma zai so ma aiki a dukkan illahirin wato ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai.
an samu targaɗe a Daga suna
Bari mu leƙa a Afirka sosai. To ƙasar Kenya ta bayyana sha'awar ɗaukar nauyin gasar Olympics ta duniya fa kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbata. Kasan tun da aka ƙirƙiri wannan gasar a shekara ta 1876 ba wata ƙasa Afirka ta taɓa ɗaukar wannan gasa.
To an gaishe ka Umar Sani da wannan bayani. Ga alama 'yan Najeriya da dama sun fusata da yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasa ke ci gaba da gaza samun nasara a wasannin da suke fafatawa a nahiyar Afirka. Bayan gazawar da ƙungiyar Super Eagles ta yi na kasa zuwa gasar cin kofin duniya da aka kammala a Amurka, Canada da Mexico, yanzu haka ƙungiyar Super Falcons ta mata ta gaza samun nasarar zuwa gasar cin kofin duniyar ita ma, sakamakon fitar da ita da Kamaru ta yi a gasar wato a gasar Morocco. A yayin da Burkina Faso ta fitar da ƙungiyar Najeriya ta Flying Eagles daga gasar neman zuwa ta Afirka da za a yi don samun tikitin zuwa kofin duniya a shekara mai zuwa. Yanzu haka wasu 'yan Najeriya sun ƙara kiran wato garan bawul ko sauya shugabannin hukumar ƙwallon kafar baki ɗaya domin maye gurbinsu da wasu ƙwararru. Domin tattaunawa kan wannan matsala, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Yusuf Musa, babban sakataren ma'aikatar yaɗa labaran jihar Nasarawa kuma tsohon marubucin labarin wasanni.
Alhaji Yusuf, muna maka maraba da zuwa.
Barkamu Malam Bashir.
Me za ka ce dangane da irin waɗannan rashin nasarori da Najeriya ke samu a ƙarƙashin jagorancin hukumar NFF ta Ibrahim Gusau?
A Malam Bashir, abun baƙin ciki ne jiya da aka kammala wasar Najeriya da Kamaru na cin kofin Afirka na 'yan mata, wadda shi ne kuma wasan da idan da muka lashe za mu samu zuwa cin kofin duniya na mata wadda za yi a Brazil a shekara na 2027. Na yi baƙin ciki, matuƙar baƙin ciki, kamar ranar da aka fitar da mu daga zuwa wasan cin kofi na duniya da aka yi a ƙasashen Amurka, Mexico da Canada a watanni 2 da suka gabata. Roƙon da muke yi yanzu shine ana shirin yin zaɓe a jihar mu ta Nasarawa don a sake zaɓen shi Alhaji Ibrahim Gusau ya ɗare kan kujerar. Roƙon ga su shugabannin FA wadda su ne delegate masu jefa ƙuri'a, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, a yi haƙuri.
Mu kawar da son zuciya, mu janye da Alhaji Ibrahim Gusau, mu kawo waɗansu daban masu kishin wannan wasan, masu kishin wannan kasan, domin su taka nasu rawan mu gani. Harkan ƙwallon kafa, Man Bashir, yana cin baya matuƙa gaya, ko kuma ya ci baya a wannan hukuma na Alhaji Ibrahim Gusau.
Kai kana ganin matsalar daga shugabanci ne ba daga 'yan wasa ba?
Ɗan kai ya zai zama 'yan wasa? Ai sai ka samu hukuma, su ne fa masu policy, su ne suke zuwa da shirye-shirye na yadda za a yi wasan tamola a ƙasa. To Man Bashir, yau ba ma qualifying, ba ma taka abin kirki. Yanzu gashi za a buga wasan zakarun Afirka na club club. Ƙungiyar Rangers International da Rivers United za su wakilci Najeriya. Ina baka tabbaci, kamar yadda aka yi shekarar da ta gabata, bugu ɗaya na farko, bugu na share fage ma na wannan gasan za a fitar da mu. Shekaru 3 kenan ake muna wannan. Ina lokacin da su Rangers International, su Shooting Stars, su Rangers Bees, su Racca Rovers, Su Enyimba.
su su Enyimba.
Enyimba ta dominating wannan kofi a ƙasashen Afirka.
A taƙaice kai dai ka yanke ƙauna ga wannan shugabanci ba zai iya.
Ai wannan shugabanci ba ni ba, na tabbata Malam Bashir, har kai da na san ka da tsananin son wasa. Sannan 'yan Najeriya masoya wasanni gaba ɗaya sun yanke ƙauna. Sai dai su mafiya na ƙwallon ƙafa shine na su Ibrahim Gusau da Amaju Pinnick. Amaju Pinnick shi ya share fagen koma baya, shi ya dasa Ibrahim Gusau a Wari, aka zaɓe shi da ƙarfin tsiya aka ɗora shi. Saboda haka muna roƙon Shehu Dikko, wadda shugaban ƙasa ya sa rai da shi, mai bashi shawara, mai kula da harkan wasanni, Director General na hukumar wasannin Najeriya, Shehu Dikko, muna roƙonka don Allah don Annabi a gaya wa shugaban ƙasa matsalan 'yan Najeriya, don Najeriya, don kasan nan ta ci gaba a ɓangaren wasannin, musamman na tamola, a yi haƙuri a kawar da waɗannan bayin Allah su Ibrahim Gusau.
Alhaji Yusuf Musa, babban sakatare a ma'aikatar yaɗa labaran jihar Nasarawa kuma tsohon marubucin labarin wasanni, mun gode sosai.
Na gode sosai, Man Bashir.